Ta a yanzu. Amma kafin mu shiga cikin wannan shiri namu, da Allah ka daure ka yi mana subscribing na wannan channel namu, sannan ka danna alamar ƙararrawar nan domin sanar da kai da zarar mun ɗaura sababbin bidiyon mu.
إذا فريق منهم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم. تالله لتسألن عما كنتم تفترون. ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى. لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم أما بعد، ‘yan uwa musulmi masu albarka da muka taru a cikin wannan masallaci namu na garin Bataka, masallacin sunna, tare da manyan-manyan mutanen mu, baƙi da 'yan gida, wanda yake tun ɗazu akwai shi Sheikh Albani na masanin Mera, wanda ya jagoranci sallar Juma'a a nan tare da babban malami Malam Murtala Shu'aibu Argungu, da malaman su ke wa'azi da su Malam Ibrahim Alarammomi, da shi shugaba daraktan agaji namu na Arewa, sauran manyan-manyan jama'a da muke tare su a nan, a yi haƙuri, nan gida ta gare ku. Akwai ma su yi dandazo waje, sauran jama'a ba samu shigowa cikin masallaci ba, duka irin sallama ta musulunci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dama jama'a, garin ba cikin garin sunna ne, domin mun san manyan-manyan malamai na ƙasa da ƙasa suke shigowa nan muraka su zuwa gabatar da wa'azin sunna a cikin wannan gari. Saboda haka idan aka ce jiha ta turo mu, to me za mu ce? Tunda malaman national sun yi dubude, Sun zamna sun zo sun karantar da mutane sunna a nan cikin gari. Kaga mu da an turo mu kenan, mu ba kowa muke ba, illa kawai umarni na jiha ta basuwa sai mun zo nan. Kuma ni ina ba da hankuri kasancewar ni aka ce in zo in ba da sallah a wannan masallaci. To yana yiwa uzuri na ya gabata daga shi malami kuma abokina ɗan masanin bera cewa wasu uzura masu ƙarfi suka hana min shigowa a nan domin gabatar da wato sallar jama'a. Ina fata za a yi haƙuri.
Insha Allah.
Nan bayan haka, yan uwa musulmi, an daɗe ana ta gabatar da karatu kafin ɗazu. Kuma su kansu malaman sun yi ƙoƙari gaskiya, Allah ya saka mu zafi da a cikin daular an tafi. Saboda jama'a mu ne godiya, Allah ya saka mu da alheri.
Amin.
Wannan kamar wakilci na jiha suka turo mu wannan zone ɗin, mu zo mu ba da to mu isar da saƙonni kafin zuwa gobe a Bukar Giwa a yi wa'azi na jiha. Saboda haka muna addu'a ga jagororin, Allah ya saka musu alheri.
Amin.
Yan uwa musulmi, ni ba dogon karatu zan yi ba, amma ina son in karanta wata aya guda daga cikin Alƙur'ani mai girma a cikin suratul Nisa'i. Allah madaukakin sarki ya ce, "Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati."
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, "Inna Allaha ya'murukum," lalle Allah madaukakin sarki yana umarta ku. Allah yana ba ku umarni an tu'addul amanati, cewa ku ba da amanoni ila ahliha, zuwa ga masu. Duk wata amana da ka sani gare ka zuwa ga wani, Allah ya ce ka bashe ta. Wa idza hakamtum bayna an-nas, za ku hukunci tsakanin mutane, kuma Allah yana umartar ku an tahkumu bil adl, ku yi hukunci da adalci. Inna Allah ni'ma ya'idukum bihi, lalle Allah ma da abin da yake muku wa'azi shi na ba da amanoni da kuma hukunci da adalci. Inna Allah kana sami'an, lalle Allah madaukakin sarki ya kasance mai ji, ji irin nashi ba irin na adam ba. Basiran, kuma Allah ya kasance mai gani irin nashi ba irin na adam ba. Allah ya samu dace. Wannan aya malamai suka ce sanadiyar saukarta wani mutum wanda aka riƙe da makullin Ka'aba da hannu ne, domin su mai buɗe Ka'aba wato gadon aiki yake tun lokacin jahiliya. Duk wani zuriyar gidan su aka riƙe da makullin Ka'aba. To ko mai gidan ya mutu, sai a samu wani cikin zuriya ta a bashi ya riƙe shi zai wannan aiki. Shi ma in ya mutu, shi ma wani ya gade, kamar yadda ka sa akwai sayya wanda in mutum ya laifi a kaca kai ne cikin Saudiya. Shi aka ce sayya wanda ke riƙe da takobi, akwai takobin da aka bashi. In ya tsufa a bashi wani. Duk wanda ya laifi a kaca kai ne, shi wannan aiki ne shi za a faɗa ma ga lokaci ya yi, to ya kace kan wanda aka ce a kace kai. To shi mai wannan aikin tun lokacin jahiliya aiki ne kenan. Gidan su suka gade wannan aiki. Kamar mai riƙon makullin Ka'aba, kamar masu shayar da alhazai ruwa tun lokacin jahiliya. To shi wannan mutum Usman yana riƙe da makullin Ka'aba hannun shi. Sai zan aka to aka ci Makka da yaƙi ta kuma ƙarƙashin musulunci. To sai zan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya raba shi da makullin Ka'aba. Ya anshi makullin Ka'aba hannun saboda me? Saboda shi ba musulmi ba ne, Ka'aba ta dawo ƙarƙashin musulunci yanzu. To sai ya aka anshi wannan makullin a hannun shi. Bayan kwanaki sai gashi ya zo ya musulunta. Da ya musulunta sai ya zan har an ba wani, sai Allah madaukakin sarki suka da wannan aya cewa Allah yana umarta ku mai da amanoni, ku bayar da masu su. Shi da sai aka sake dawo mai da makullin Ka'aba ya ci gaba da aiki.
Allahu akbar.
Yan uwa musulmi, a nan amanoni suna da yawa ƙwarai da gaske. Akwai amana bainal abdi wa rabbi, tsakanin bawa da Ubangiji.
Ƙwarai.
Wa hiya akbarul amanat. Yace mafi girman amanoni tsakanin mu ya bayan Allah. Idan ka san cewa amanar da Allah ya dora maka tana nan bisa kanka, to kai ƙoƙari za a yi ka bashe ta. Ita Allah madaukakin sarki ya ce, "Inna aradna al-amanata ala samawati wal ard."
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Allah maɗaukakin sarki ce inna aradna al-amanata, lalle mun bijiro da amana ala samawati wal ardi, akan sammai da ƙasa. Malaman tafsiri suka ce Allah ya yi magana da sama da ƙasa da duwatsu akan cewa zai sa musu ji da gani, ya sanya musu duk abin da adam yake da shi, amma ga amana su ɗauka. Wace irin amana ce? Yin ibadodi, kaɗaita shi da bauta, da sauran ayyukan da malamai sun karɓa waɗanda a bisa kaɗa. Allah ya ce sama ga amana ki ɗauka. Allah ya ce ƙasa ke ma ga amana na bijiro ki ɗauka, zaɓi na, in kana so ka ɗauka, in kana so ka bari. Wal jibal, Allah ta'ala ya ce duwatsu su ma muka biyo musu da amana su ɗauka. Allah ta'ala ya ce fa abaina, sai suka ƙi an yahmilna, su ɗauki, saboda zaɓi na Allah ba su, ba umarni ba ne. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa hamalaha al-insan wa ashfaqna minha, sun ji tsoro akan su ɗauki amana na musu ba su kasa bayar da ita. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa hamalaha al-insan, sai da Allah ya tura daga wayan ɗauka. Sai Allah ya ce innahu kana zaluman. Bari ɗan adam ya kasance mai yawan zaluntar kanshi. Jahulan, kuma ya kasance mai yawan jahilci na rashin sanin bi'a amana. Inda ya san wadda take da bai ɗauke ta. ‘Yan uwa musulmi, amana tsakanin Allah da bawa, wato amana ce mai ƙarfi, amma ba yadda ka sani magana. Da ita tauhidi, kaɗai da Allah cikin zuciyarka, ka yi mai sallah, ka yi azumi, sannan bayan haka nan duk wani abin da ya shafi haƙƙin Allah ka bashe shi, to wannan amana tsakanin Allah da bawa. Wa hunaka amanatun bainal abdi wa bainal akhihi, tsakanin mutum da ɗan uwansa akwai amanoni, shi ma tana da kashe-kashe. Akwai amana tsakanin mutum da iyali, tsakaninka da matarka da aka yi fatiha, aka yi salatin annabi, aka ɗaura ma aurenta, akwai amana tsakanin da ita. Sannan kuma akwai amanatun bainal rajul wa bainal ahlihi aw abna'ihi, tsakanin mutum da ɗiya ne waɗanda Allah ka bashi matsayin zuriya ta shi, akwai amana tsakanin su. Sannan kuma akwai amana tsakanin mutum da makwabci ne, akwai amana tsakanin musulmi da abokin kasuwanci ne. Waɗannan amanonin suna nan suna da yawa ƙwarai da gaske. Yan uwa musulmi, na abin da suka yi takaita magana, wato abin da ya shafi wato amana tsakanin dangi. Nan ina shigo ciki a ce a san ce zumunta, wanda zai kai ga har da gado ma. Idan aka ce zumunta, kai ɗan uwana ne, ba son ka ba ne, ba yardar ka ba ne, ba shawarar ka ba ne, sai Allah ya yi uwa guda uba guda. Wannan hikima wata irin hikima ce wata kai matuƙa. Ka nemi huskata, sai ka ga huskarka cikin huskata, ni ma in dibe ka.